Ki roƙe ni. Ina so ki gaya min dalilin da yasa ba ki iya zama a gidanki. Kullum sai kin fita unguwa.
Saurayi take da shi a waje, take zuwa take cin amana mijinta.
In ce dai ba sata ne ba ko?
Wallahi na yi nadama kasancewa da na zama alwaliyinki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Once lived a couple who loved each other dearly, but had a bone of contention. G-Top Multimedia presents
Matar Hamza, Matar Hamza.
Wane dalili ne zai sa ta fita daga gidana ba tare da izini na ba ta yi ta same shi a ofis ɗinsa na 'yan sanda? Wane dalili ne zai sa kashe gari ta sake fita daga gidana ba tare da izini na ba? Ta bi shi har gida in gansu sun shiga tare su biyu. Karatu zai koya mata?
Wallahi ba ni da wani saurayi. Ya za in mu aure haka? Wallahi kila wani ne kawai ke so ya haɗa mu.
A'a, ai zuwan kunan kaɗai ya isa hujjar da za a dogaro da ita.
Matar Hamza, Matar Hamza.
Farin jaririna mai daddaɗan suna.
Muhammad ɗan albarka mai kan suna da asali, sallama a gare ka ya mai gidan adalci, tunda na da ƙasanka ka ƙara mini sassauci, dan waya zangonka ka bar ni sada zumunci, yin hakan ga azida da ɗan rai na kaji ango na mai gidana.
Matar Hamza, Matar Hamza.
He showered her with affection while she was respectful.
Matar Hamza.
She cared for him so much while he was so accommodating.
Matar Hamza.
But somewhere lies a problem. What's it and how is its nature? Find out in
Matar Hamza, Matar Hamza, Matar Hamza.
Duk duniya ba ni da inda zan je in nemi fita sai a wurin ki, Aisha. Aisha, gashi na zo gare ki, Aisha, ki taimaka min.
Ke! Dakata, yi min shiru kin ji? Macuciya.
Ita haka ta zo, cutar ta zuwa unguwa ce, sai ta je.
Matar Hamza.
An Usman Muazu movie, story and screenplay by Ibrahim Birniwa, produced by Yunus Muazu, co-produced by Sani Mai Iyalai, and directed by the eloquent director Aminu Saira.
Ki tafi gidanku ki ci gaba da karuwanci.
Karuwanci? Dakta, me kake faɗa?
Mu kuma ba mu rayu a irin wannan halin ba.
Wallahi sai na miki abin da baki taɓa tunani ba, saboda babu wata sauran dangantaka tsakanina da ke.
Matar Hamza.
Coming soon.
La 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 la. La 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 la.
Mahaifina ya mun komai a rayuwa tun ina ƴar ƙanƙanuwata har na kai wannan shekarun yana bani dama ta.
Ka tattare kayanka yanzu ka bar min gida. Na baka doka ka fita da gidan nan nawa. Ka fita!
Dan Allah ki bani dama in gabatar miki da irin son da nake miki a cikin zuciyata dan Allah. Na tabbata ba za ki taɓa yin nadamar samu na ba.
It hurts to love someone and not be loved in return.
Ki amshi soyayyata. Ni da ke mu rayu cikin farin ciki tare da juna.
But what is more painful is to love someone and never have the courage to let that person know how you feel, how you feel. FKD Productions, the home of family entertainers, presents another musical love story. Ni da ke mun dace, ni da ke mun dace, ni da ke mun dace.
Soyayya dace ne, cika burin jin daɗi ne, sanin sirri dan yarda ne, in kin furta min daidai ne, ki san a ranki za a baki wanda kike so, biya sadaki a kai ki ɗaki na da kike so, zana baki dukkan haƙƙi auren mu na so, kowa na faɗin da ni da ke mun dace. So, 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 ni da ke mun dace.
Souls tied to one destiny.
Ashe dama haka kike. Haka kike kika sa na amshi soyayyarki.
Full of pain, sadness, and remorse. What is the cause? Find out in Ni da Ke Mun Dace.
Kana na kane shi kuma Allah na nashi. Matar mutum haƙun ita ce kabari shi. Ilimi na gaibu ba daidai ba rabi ya sai shi. Ina cire ran zaman mu a rai ban kawo shi. Gashi yayi ikon shi akan mu sai mu gode mashi. Rabi komai yayi daidai ne ba a tuhumar shi.
Soyayya, soyayya.
An Ali Nuhu movie starring an array of award-winning actors. Adam A. Zango, Best Actor Kwankwasiya Award 2013. Ali Nuhu, Best Hausa Actor 2012, Best of Nollywood Awards. Fati Ladan, Best Hausa Actress 2012, Best of Nollywood Awards. And Zahraddeen Sani, Best Upcoming Actor, Kwankwasiya Award 2013. Ni da Ke Mun Dace. Screenplay by Jamil Nafsin and Ali Nuhu. Produced by Ibrahim Bashir Nuhu and Usman Muazu. Assistant Directors Alfazazi Muhammad, Aminu Esbono, Mansur Sadiq. Story and directed by the Whiskey Director, Ali Nuhu. Ni da Ke Mun Dace. Ni da Ke Mun Dace.
Masoyan gaske ba sa la'akari da halin da suke ciki. Suna ƙoƙari ne su ga sun ceto ma'abota soyayya ko da za su rasa ransu.
Wannan abin da kake faɗa tamkar cin zarafi ne a tattare da ni. Ina ganin mutuncinka. Ba don haka ba, wallahi sai na keta ka.
Tir da mutanen da suke amfani da baiwa da Allah ya hore musu. Ta kalamai daɗaɗa suna yaudarar zuciyarsu.
Ko kana tunanin cewa ni babu zuciya ne a ƙirjina? Ko kuma Allah bai yi min zuciyar da zan yi kishin kaina ba? Ban taɓa ganin inda aka daki mutum aka hana shi kuka ba, kuma ba za a fara a kaina ba.
Dakata da Allah.
Raliya!
Ni da Ke Mun Dace. Ni da Ke Mun Dace. Ni da Ke Mun Dace.
Yayi. Lafiya ne. Allah dai ya biya baban baba. Allah mijina ne ba. Mai gida dawa ne gambo.
Mai ciki.
Barumi Movies.
Ishiru.
Me kuma?
Ishiru dan baba, ishiru.
Menene?
Wai hayaniyar yara yaji suna wasa, shi ma yana so ya zo wasa.
Ni zan kawo shi na sai ya hau lilo ya hau doki.
To ka ji abin da babanka ya ce yana ji.
Abin farin ciki da annashuwa, matarsa ta bawa mara kunya. Allah ya tarfa wa garin ta nono, ta yi gam da katar da sabon ciki. Mai ciki.
Mai sunan baba gashi nan a ciki ba yana ta kuka, wai zai ci goruba.
Go?
Goruba.
Gaba kura baya sayaki, ga murna, ga kwanar zulumi a gare shi, cikin matarsa ko kadangaren bakin tulu.
Masoyata, tashin gwaigwaya muku goruba.
Masu kallo ku sha bakuji.
Wannan wani irin walakanci ne?
Goruba na kawo miki.
Au, ka gani na manta ma da goruba. Ni je shi wataƙila da safe na yi sha'awa na iya ci.
Ranar haihuwa, ranar farin ciki ga iyaye, ‘ya'yanmu su ne jarinmu.
Ina jin kwaɗayin wani abu ne kuma in ban samu ba cikin da iya zubewa.
Me kike so?
Farfesun kaza nake so. Kaza.
Mai ciki.
Kaga haƙorin ga biyu da babu. Ga likita ni ta hini ce ebe min su in mata ka ta haihi ɗa gurgu in ji daɗin dariya. In sha iska in ina dariya.
Me yasa suke masa gori? Me yasa jama'a suka yi masa ca, suka sa masa namujiya?
Kawai wannan mutumin kawai sai ya dinga daddana mun ciki yana ta lallatsawa wai yana neman yaro. Haka ya ta yi har kusa da nan.
Dan waye ya baka dama ka shafa kan ruwan cikin matata?
Mai ciki.
Ku ga ya so mun gode.
Ba na son a wasa min kowa a nan gurin sai ɗan baba.
Kabo me kake nufi? Kana nufin ni ma da na haife shi ba za a kira sunana ba kenan?
Ana magana ɗan baba, wa yake magana karere. Ɗan sakaya ta kaɗan, ni ma kaɗan sakaya ni.
Ana kawo Isa uban fama da malo. Gana dayir mangali zauda dan uwan mantari. Na dayir mangali zauda dan uwan man. Da Allah gambo ya.
Wanda ya shirya shirin Nazir Ɗan Hajiya.
Hajiya Hajar ko ba ki lafiya da. Na so ki juya na ga ba ki juya. Ko ba ka lafiya da. Na so ka juya na ga ba.
Mai Ciki.
Ɗaukar nauyi Mudassir Yan Bara.
Dan baba na magana.
Native.
Wai zai ci cikin hannun wancan matar. Ba za ka karbo ba.
Ki gaya masa mana.
Ba za ka.
I love you. Hey, me ke faruwa ne?
Rigima ake yi ranka. Suna. Allah ya taimake mu. Mu maza mu bar gurin nan.
A'a, ai sai mun gama.
Me dalilin da ya sha ka an mu mata na ce?
Ƙara kwana.
Kana riƙe ni. Ka iya talan kwano?
A ruwa?
A ruwa?
Ya iya oga.
Ya iya.
Ya kamata da wuri. Dai bari ta shigo ko? Na san yanzu ai tana hanya. Sosai kuwa. Wannan fa?
Ya bani ne. Kin ce duk abin da ya bani na karɓa.
Ya kuka yi da shi? Na ga kin daɗe ne. Na zaci zai kore ki da wuri.
Ya yi ta kirana da sunanki. Sai dai na san a zuciyarsa bai yadda ke ce ba.
Ya gane dabara. Bari dai. Rafa, 100,000 ƙawata. 200,000.
200,000? Kai, amma gayan nan akwai kuɗi.
Gaskiya na kamu da son wannan gaya.
Ko me kuke kullawa ne haka?
Wani muke wa jarabawa Umma, kuma ɗalibin akwai ƙoƙari.
Zuciyata ta mace da son wannan gayan Safina.
To ba dole ba tunda akwai naira.
Ke mana.
Kai gaskiya za mu fita.
Kai shine kira.
Daga.
Ranka ya daɗe.
Na gode da karɓata da kika yi Zaliha. Sai dai ki haƙuri na kasa koma Kaduna. Idan kin yarda, gobe zan zo mu sake ganin juna kafin na koma gida.
Babu damuwa sai ka zo. Kuma na ga saƙo. Na gode. Me zan yi da kuɗi haka? Ni da ban taɓa riƙe 5,000 nawa ba. Ka san har yanzu ban gama irga su ba. Na gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Ina roƙon wata alfarma.
Ina jin ka.
Ina so gobe idan na zo mu fita tare da ke ki nuna min garin ku.
Shikenan, sai ka zo.
Na gode Zaliha.
Allah ya kawo shi.
Sai yawan godiya. Ya gane ni, ai kayi bata ta kawo min. Kuma bai koma garin su ba saboda yana son gani na.
Ai kawai ya zo.
Na ji kamar kina amsa masa za ki fita da shi gobe. Amma baki san mutum ba, haka kawai sai kuma ki tashi ki bi shi?
Ni gaskiya ba na so a dinga shiga min sabgata. Kuma na san me nake yi Umma. Kyale ni kawai. Tashi mu fita. Sai an jima.
Sai da safe Umma.
To Safina, Allah ba mu alheri. Hannatu. Hannatu, zo ina kiranki. Me suka sa kike?
Dan Allah ka yi haƙuri, ga ni na fitowa yanzu. Minti 2. Yau zan ƙure gayan nan. Zan ga ƙarshen ƙaryarsa.
Me kuma zaki yi?
Zan tura masa ƙazamar yarinyar nan. Su fita tare.
Gaskiya ni kan na gaji da wannan jarabawar takin. Yau na zo gidan nan ne don na ga yadda za ku fara soyewa da mutumin nan. Kuma menene na sake tura masa Hannatu?
Ke ba kiranki nake yi ba.
Ina kiran ki kina jina ba za ki zo ba? Zan ci.
Hajiya gani.
Zan sake tura ki wajen mutumin nan na jiya. Idan ya ce ku fita, ki bi shi ku fita. Za a kashe shi da wari ko a cikin mota.
Hajiya, ni fa ina tsoro kai ya je ya siyar da ni.
Ya sayar da ke mana. Ke wawuya ce, dama ku 'yan ƙauye haka kuke. Kun ɗauki 'yan birni gaba ɗaya masu ɓarayin mutane ne. Dana tashi ki fita. Idan kuma ya tambaye ki ina wayan ki, ce ki bashi a gida. Ina kuma za ki je?
Zan ɗauko mayafi na.
To maza maza, yana jiran ki a waje. Yi sauri. Ƙazama.
Ni fa ina tsoro kada mutumin nan ya tafi ya ƙi dawowa, ki zo kina neman shi.
Na tabbatar duk sanda zai gani ba zai iya yin bacci ba. Ke ma kin sani ni ba ƙaramar yarinya ba ce, a haɗe nake kirif.
Gaskiya ne.
Dawo.
Shikenan.
Ya na ga fuskanki a ɗaure haka?
Ba komai.
Na san matsalar irin wannan rayuwar. Masu aiki irin naki na san ba su da 'yanci nasu na kansu. Wataƙila an ɓata miki rai ne kafin ki fito ko?
Gani na fito.
Na ganki ai. Za mu fita ko?
Ina za mu je? Ni fa gaskiya ban san garin nan ba. Daga ƙauye na zo. Kuma tunda na zo ban samu damar yawo ba.
Kenan ni zan nuna miki garin ma kenan. Ina so in ga mun fita tare da ke ne. Zago ki shiga mu tafi ko?
Bari na kashe wayata kafin ya same ni.
Wai yanzu sun fita?
Sun fita tun ɗazu, kin ga har yanzu ma ba su dawo. Gayan na shegin kansa ne. Su yanzu kenan ƙureshin da nake shi ma yana so ya ƙure ni.
To ke kina ganin zai iya ne?
Ta ina ma zai iya?
Ba zai iya ba.
Ai shi ne.
Ina Hannatu?
Na sa ta aiki. Ta fita da saurayina.
Amma baki da hankali, Zaliha. Yarinyar nan fa amana ce a hannuna. Shine zaki haɗa ta da mutumin da baki san ko waye shi ba? Yanzu idan ya cutar da ita fa?
Haba Umma, ya kike ce mini ba inda hankali akan wata jaka 'yar ƙauye?
Da Allah rufe min baki. Wa kika fi gata? Duk wanda kika gani a duniya yana da gatansa. Ko ita da kike mata kallon kamar dabba, to tana da uwa, tana da uba, kuma suna son ta kamar yadda naki iyayen suke son ki. Maza maza ki masa waya ya dawo min da Hannatu yanzu nan.
Ba za a kira ba. Kuma wallahi duk abin da kika faɗa min yau, abba na na dawowa zan mayar masa. Ke ma kin fara wulaƙanta ni kamar yadda sauran suka wulaƙanta ni. Kuma abin da ya same su sai ya same ki.
Ba saki kike magana ba? Idan uban naki ya dawo, ki sa shi ya sake ni. Shashashan banza, shashashan wofi. Na fara gajiya da irin wulakancin da kike yi min a cikin gidan nan. Kuma wallahi, wallahi duk abin da ya samu Hannatu, muddin wani abu ya same ta, wallahi sai na yi ƙarar ku. In ya so idan uban naki ya dawo ya zo ni ya kashe ni.
Gaskiya Zaliha ba kya kyauta wa Umma. A duk matan da babanki ya aura, sanadiyar ki duk ya rabu da su, kuma duk ciki babu wacce ta riƙe ki tsakani da Allah kamar ita.
Bai dace ki dinga mata haka ba.
To ke baki jin zagin da take ta yi min tun ɗazu?
Ai ita ma uwa ce a wurinki in kina da tunani.
Ke sai a waya gaba ɗaya ki ishi mutane da surutu. Amma ana haɗuwa da ke shikenan sai kamar ruwa ya ciki sai ki gum ki kasa wani magana ma.
Tsoro nake ji.
Tsoro kuma? Me yasa?
Sanyi nake ji.
Tsoro kike ji kuma sanyi kike ji. To da wanda zai yarda kenan.
Don Allah kar ka cutar da ni. Kar ka sayar da ni. Wallahi hankalina ya kasa kwanciya tun da na shigo cikin motar nan.
Zaliha, ba zan cutar da ke ba. Babu cuta a zuciyata. Tunda nake ban taɓa cutar da wani ɗan adam ba. Balantana ma wacce zuciyata take so. Kalli idanuna ki gani. Na yi miki kama da macucin mutum?
A'a.
Ki kwantar da hankalinki. Ni ba zan cutar da ke ba.
Na yarda. Yana can yana fama da wari.
Ko wanka fa bata yi ba ta fita.
To ina za ta yi wankan nan?
Wai me sake gudu na ne? Na ga miki ni ba zan cutar da ke.
Sai an jima.
To tsaya mana ki karɓi kayan naki.
Na gode. Ga abin da ya saya miki.
Fireworks? Exclusive? Oh my God. Gaskiya wannan mutumin akwai kashe kuɗi.
Ya tafi ne?
Na dai bar shi a ƙofar gida amma ina ganin ya tafi.
Ciki ba ƙaramin zani fa.
Halo? Ka yi nisa ne?
Na kusa isa hotel ɗina. Akwai abin da kike buƙata ne?
Ina son ganin ka. Ka dawo.
Baki ƙoshi da ganina ba? Gani nan dawowa Zaliha. Ni ma ban gaji da ganin ki ba.
Idan ka zo, ka shigo cikin gidan kai tsaye, zan ma mai gadi magana sai ya ƙaraso da kai cikin falo. Yawa, sai ka zo. Bari in je in kashe gayan nan da wanka.
Yanzu duk wannan wankan da kika yi bai yi ba?
Ai bai isa ba, bari in je in sake. Ke ma ki zo mu je, akwai sababbin kaya sai ki sa.
To mu je.
Yaushe kika dawo?
Yanzun nan na dawo, Hajiya.
Me yasa kika fita baki gaya min ba?
Wallahi Hajiya ba yadda zan yi ne. Idan na yi mata musu duka na za ta yi, kuma za ta iya sanadin barin aikina. Idan na koma gida kuma inna ba za ta bar ni ba, za ta ci wani laifin na yi.
Shikenan. Ɗauki wanke-wanke ki tunda dai Allah ya sa kin dawo lafiya, alhamdulillah.
Barka da zuwa ranka dai. Hajiya ta ce in shigo daga ciki.
Hajiya kuma? Ni fa gurin Zaliha na zo.
Eh, ai ni sunan da nake kiranta kenan, kuma ita ma sunan da ta fi so kenan. Bismillah.
Wa alaikum salam. Sannu zuwa.
Sannu zuwa.
Yawa sannu.
Ga wuri Kabir. Bismillah.
Sannu.
Kallon nesa ne maka ranar farkon da na fara ganin ka. Ashe dai kinka ya zarce yadda nake tsammani. Babu shakka kai mai cika alkawari ne. Na jaraba ka ta hanyoyi da yawa kuma ka ci jarabawar. Duk da dai na san ka gane shirin da na yi maka na ƙarshe.
Ban fahimci maganganun da kike yi ba. Ni fa gurin Zaliha na zo, 'yar aikin gidan nan. Na zata kuna ƙoƙarin karrama ni ne a matsayinku na iyayen gidanta.
Ni ce Zaliyarka Kabir. Da ni ka fara waya, kuma da ni kake waya a kullum. Ka zo wurina har sau biyu, na ƙi zuwa wurinka. Sannan na uku na aika maka Hannatu don na tabbatar da ikirarin da kake cewa ko a wani matsayi ka gani za ka iya kaso ni.
Ba ke bace Zaliha.
Ni ce.
Zaliha ta ba haka take ba ai. Yanzu fa muka dawo da ita daga cikin gari. Kuma kwata-kwata ma baki ma yi kama da Zaliha ba ai.
Ni ce.
Ke ce Zaliha? To ita wancan da muka fita da ita ba. Da Allah tana ina ita?
Ke! Amma na yi mamaki yadda kai ƙoƙari da warin da yarinyar nan take yi har ka shiga mota ɗaya da ita, sannan kuka shiga shopping complex. Baka ji kunya yadda mutane suke kallon ku ba? Tashi ki fita.
Har yanzu babu wanda idanuna ke gani sai ita. Zuciyata ta aminta da santa tun daga ranar farko da na so maganinta. Tausayi da santa suka yi tarayya suka hana zuciyata nutsuwa. Ba ni da wani buri da ya wuce na mallake ta.
Kana magana da ni? Kana kallon wani waje?
Da Hannatu nake magana Zaliha. Wallahi na riga na yi nisa a cikin santa. Ban taɓa tsammanin wannan abin gaba ɗaya shiri ba ne.
Ka manta, ka rantse. Wai yaya ne za ka ce mini baka san shiri ba ne? Ta yaya ma mutumin kaman kai ya ce ya kamu da son wata mace wai irin Hannatu? Don Allah, ka daina wannan wasan.
Hannatu.
Na'am.
Ke nake so Hannatu. Idan ma ita wasa ta ɗauka, na so ki yarda cewa na san ki. Ke nake so. Ki min magana mana Hannatu. Zuciyata ta riga ta yi nisa a cikin sanki. Duk wata magana da na gaya miki ta soyayya, wallahi da gaske nake, babu wasa a cikinta.
Ka daina yi min magana. Ni babu ruwana a cikin maganar ku.
Hannatu.
Au. Baƙo muka yi ne? Lafiya lau. Sannu da zuwa.
Na zo wurin Hannatu.
Idan har na yi wasa da zuciyanka, ka iya daurewa, ni ba zan iya daurewa ba. Kabir, sanda nake maka ya wuce sanda kake min so dubu. Na san na yi maka laifi. Idan wannan abin ne ya yi maka zafi, kake so ka rama, don Allah ka yi haƙuri.
Zaliha, na rantse miki da mahalicci na Zaliha, ba na jin son ki ko kaɗan a cikin zuciyata. Ba na tunanin komai, ba na ganin komai, ba na mafarkin kowa sai Hannatu.
Kada ka wulakanta ni Kabir. Kai haƙuri. Umma, ki ba shi haƙuri. Na yi masa laifi, kuma yana sai yi amfani da wannan damar ya rama. Umma, wallahi ban taɓa jin son mutum a raina yadda nake son sa ba.
Bawan Allah, wanda yake faruwa ne?
Ni kaina ban san menene ke faruwa ba. Na tsinci kaina cikin ruɗani.
Ni na san abin da ya faru Umma tun daga farko har ƙarshe.
‘Yata ta yi laifi Kabir, kuma na yarda haƙiƙa tana son ka. Don bata taɓa cewa tana son wani ba. Kuma abin da ya sa Zaliha ta yi kuka, kuka ba na shagwaɓa ba, abin ba na wasa ba ne. Tana son ka, so na gaske, kuma son mai yawa, kai haƙuri ka yafe mata.
Wallahi ba rashin kunya ba ne Umma, don na fito fili na faɗa miki abin da zuciyata take ciki. Ko kaɗan ba na son ta a cikin zuciyata. Babu amfanin soyayyarta a gare ni. Idan har ba na son ta, ba za ta taɓa jin daɗin zama da ni ba. Zuciyata ta yi nisa a san Hannatu. A taimaka a mallaka min ita Umma.
Zaliha, la ilaha illallah Muhammadu Rasul. Zaliha.
Ba zan iya mutuwa ba. Ka taimake ni.
Daina kuka Zaliha. Ana son jin kukanki in har kukan da kike yi ba na shagwaba ba ne. Kuma na yi alkawarin faranta miki rai da duk wani abin jin daɗi na duniya. In Allah ya yarda wannan yaron sai ya zama mijinki. Matuƙar ina raye.
Haba Alhaji, me zai sa ba za ka bata haƙuri ba? Ka koya mata yadda za ta iya rungumar ƙaddara. Amma wannan yaron ni na riga na lura wallahi yayi nisa.
Abba ka gani ko? Dama ba so na take yi ba. Ba ta so na. Kuma wallahi ba zan rungumi kaddara ba sai dai in kaddaran za ta zo da auren Kabir.
Kinga, ki daina furta wayansu maganganu, mutukar maganganu za ki faɗa ba za su faranta wa ‘yata rai ba, ba na so.
Allah ya baka haƙuri.
Wani suna kika sa mishi a wayarki? Amin wa alaikum salam. Ba Zaliha ba ce, mahaifinta ne. Lafiya lau, lafiya kalau Malam Kabiru. Don Allah na ce idan har kana da lokaci ina son ganinka, akwai wata 'yar magana da za mu yi. Ka kama hanyar Kaduna? To, don Allah Malam Kabiru, in har ba kai nisa ba, don Allah ka juyo, ina son magana da kai ne. Ni mahaifinta ne. To shikenan. Na gode, sai ka jiyo. Ya alƙawarin yana dawowa. Kuma na miki alƙawari. Mutukar ya shigo gidan nan ba zai fita ba sai da ƙaunarki a cikin zuciyarsa. Ki haƙuri, ki share hawayenki, ki daina kuka.
Biyayya ta da na gaba da ni shine sa na amsa kiran da kai mu. Domin mahaifina ya hore ni da in girmama duk mutumin da yake da shekaru irin nashi. Sannan ko da kwana ɗaya mutum ya bani, to in girmama wannan mutumin.
Allah ya maka albarka, Kabir.
Amin.
Na kira ka ne don in nemi wata alfarma a gare ka. Don Allah, don annabin Allah, ka ceci rayuwar 'yata. Zuciyarta ta kamu da sanka so mai tsanani. Na dawo gidan nan na tarar da ita tana kuka. Matuƙar Zaliha za ta dinga yin kuka, ko ba a ga hawaye a idanuna ba, nema ina taya ta.
Abba, tsakani da Allah, idan har na ce ina son Zaliha, to ba so ne na gaskiya ba. So ne jabu. Duk wata soyayya kuma idan ba ta zahiri ba ce, to babu ta da amfani.
Ana iya cusa so a zuciya. Kuma na tabbata ko ba yanzu ba, wata ran za ka ƙaunace ta. Ka taimaka, ka taimake ni ka ceci rayuwar 'yata.
Akan iya cusa soyayya ne a zuciyar da babu komai a cikinta. Domin babu yadda za a yi buhun da yake cike da hatsi, kai ka yi ƙoƙarin zuba mashi wani hatsin a kai. Duk yadda ka kai da ƙoƙarinka, sai dai hatsin ya ta zubewa a ƙasa.
Matuƙar ba ɗinke bakin buhun ba, ana iya juya wannan hatsin a saka wani. Musamman idan hatsin da yake ƙasan ya fi na cikin buhun ƙwari. Kabir, ina son ka auri 'yata ko ba ka son ta. Ni dai burina ta samu abin da take so. Idan har ka amince, na yi alkawarin zan maka alkhairin da har abada ba za ka taɓa mantawa ba. Ina son ka faɗi daga naira miliyan 1 zuwa naira miliyan 20, gida da mota duk zan mallaka maka.
Ka yi haƙuri Abba, na fuskanci kana ƙoƙarin sayan soyayya ta ne domin baka san daga wani gida na fito ba. Naira biliyan 1 ba za ta iya sayan soyayyar da ke tsakanina da Hannatu ba, domin tana da muhimmanci a gurina, ta kuma fi ƙarfin hakan. Idan har ɗan gidan Alhaji Ibrahim Ahmad zai iya sayar da soyayyar shi saboda kuɗi, to na tabbata mahaifina zai fushi da ni, irin fushin da ba zai taɓa yafewa ba har abada.
Wani Alhaji Ibrahim Ahmad? Wani ɗaya?
Na Kaduna.
Shikenan. Ta rasa ka. Kabir, ka je, Allah ya kiyaye hanya. Ta rasa shi.
A Abba, ina so idan da hali a min izini domin in ga Hannatu.
Ba da kai shi ɗakin Hannatu. Maza maza, ɗan mai gidan mai gidana ne fa. Tashi mana.
Ki daina kuka, Hannatu. Rabo ne ka ki gidan nan. Kuma Allah ya nufi arzikinki a nan yake. Kabir, ga Hannatu nan. In har kana son ta tsakani da Allah.
Ka tashi daga kusa da ni, domin babu abin da ka zo da shi sai ƙarya da yaudara.
Ba ni da wata riba idan na yaudare ki. Babu wani abu da za ki bani domin na yi miki ƙarya. A kanki na tabbatar da su makaho ne, kurma ne, kuma bebe ne. Baya ji, Baya gani, ta yadda zuciyata ta makanta ta kasa ganin abin da mutane suke gani har suke mamakin dangantaka ta da ke.
Don Allah ka koma wajenta. Ka daina yi min waɗannan zantuttukan da ban san irinsu ba.
Zaliha ta yi kuskuren turo ki wajena. Ina mamakin yadda ta zaɓi mace mai kyau, kyakkyawar mace kamar ki, mai nutsuwa da kamun kai, ta turo ta domin ta jarraba ni.
Duk mugun nufinka a kaina, Allah ba zai baka dama ba.
Hannatu, ba ni da wani mugun nufi a kanki face alkhairi, kuma zan tabbatar miki da hakan. Roƙona ɗaya ne a wurinki, ko da ba kya sona, na so ki yi ƙoƙari ki koyi sona, domin ni zuciyata ta kamu da sanki.
Ba ni da kuɗin da zan iya ba wannan yaro, Zaliha. Idan aka kwatanta kuɗin da nake da shi da arzikin ubansa, nawa ba komai ba ne.
Ba yanda za a yi Kabir ya so Hannatu. A soyayyar gaskiya ba ne, sai dai in asiri ta masa. Ba zan mutu ni kaɗai ba, sai dai mu yi mutuwar kasko ni da ita.
Shegiya, gidan ubanki ne nan? Tunda ba gidan ubanki ba ne za ki bar gidan nan. He, mai mugun nufi. Tunda kika zo gidan nan ba ƙare ki da komai ba. Ba ƙare ki da komai ba. Sai ki bar gidan nan. Sai ki bar gidan nan. Kuma wallahi sai kin warware asirin da kika yi wa Kabir.
Ke, ke, ke! Kar ki kuskura ki hana ta. Ki barta ta yi ta dukanta. Mutukar hakan da za ta yi zai kwantar mata da hankali. Ki barta.
Haba Alhaji, yaya kana kallo tana ta dukanta ba za ka hana ta ba in? Ita ma fa tana da jini da tsoka a jikinta kaman kowa, kuma uwa da uba ne suka haife ta, ba daga sama ta faɗo ba.
Ke kike duka, kuma ke kike kuka. Ke kika ƙirƙiri matsalar ki da kanki, kuma ke kaɗai ta dama. Saboda wanda kike ƙoƙarin haukacewa a kan shi ni baya gabana. Dan na san duk abin da zai faɗa a kaina ƙarya yake yi. Hajiya, gidan nan ba zai zauna a wajena ba. Zan koma ƙauyenmu. Ina kuma gode da soyayyar da kika nuna min.
Hanne, ki jira ni a ƙofar gida. Zan kawo miki kuɗin mota, kin ji?
Hannatu, baki ɗauki nasiyan da na miki ba. Lokacin da na kai ki gidan nan, na ce miki duk wuya ki haƙuri ki zauna. Saboda duk wuyan da za ki sha a can ba zai kai na nan ba. Ko kin kullum ki dinga zuwa rafi, kina ɗiban ruwa, ki ɗebo karan jaki, ki surfe. Kin ga nan duk ba albashi zaki samu ba. Yanzu kin ga kin mun asara 5,000 da zan samu a wata. Yanzu wa zai bani 5,000? In aurenki ya tashi Hannatu, da me zan kai ki?
Don Allah kar ki kuka inna. Na faɗa miki ba da kaina na bar gidan nan ba, kora ta aka yi. Inda dan tani ne ko kashe ni za a yi ba zan taɓa saɓa dokarki ba, sai dai a kira ki ki ɗauki gawata.
Hankali na a kwance, kin dawo min da tashin hankali. Na fara samun wadata, kin dawo min da talauci.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Mati, kai ne? Lafiya, alhamdulillah. Barka lafiya, lafiya alhamdulillah. Sannu sannu. Mati, a ina ka samo wannan mai motar?
Eh, baƙonka ne, wajen ka yazo.
Baƙona?
Eh, ya same ni ne a dandali ya ce min gidan su Hannatu yake nema. Kuma kai kaɗai ne mai ya Hannatu a wannan ƙauyen namu.
Anya kuwa ba gidan mai gari yake nema ba?
A'a, gidanka yake nema.
To, lalle duk wannan ƙauye ni kaɗai ne nake da ɗa mai suna Hannatu.
Malam, wannan shine mahaifinta.
Yaro, lafiya? Lafiya alhamdulillah. Yace ko dai lafiya?
A lafiya kalau.
Ba dai wani abu tai ba?
A'a, lafiya kalau.
To.
Mai gari zan kaiwa?
A'a, naka ne.
To na gode, na gode. Baba, tashi lafiya.
To madalla. To madalla.
Madalla.
Madalla. Madalla. To yaro. To kin ji labarin da ya zo da shi. Labari ne kaman wata almara. To shi yasa na shigo da shi ciki domin ke ma ki ji.
Hannatu ta faɗa min duk abin da ya faru. A kullum haushinka nake ji, saboda kai ka mata sanadin barin aikinta. Kuma ban taɓa tunanin za ka zo kauyen nan ba ko da wasa.
Dole in biyo ta, Umma. Mai gadin gidan da take aiki shi ya faɗa min sunan ƙauyen. Tun rana na kamo hanya, na ɓace akan hanyar da yake ban san hanyar ba. Ashe hanyar ba ta da kyau. Abin da ya sa ma kenan na iso garin nan cikin dare. Da a ce na san garin nan tun ranar da Hannatu ta baro birni, da za ku gani, ku yarda da ni inna. Kuma ina so ku nema min yardar Hannatu. Na rantse da wanda numfashi na yake hannunsa, ba ni da niyyar cutar da ita. Ina son ta so na tsakani da Allah.
Lallai so ba a sa shi kuma ba a hana shi. Banda haka yanzu ina kai ina Hannatu.
Lalle na gaskata ki Hannatu. Na gaskata abin da kika zo min da shi.
Wannan abu ba komai ba ne face waɗansu ayoyi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ayar da take nuna yadda haɗuwar jini yake tasiri akan mutane. Hasumance da yadda matsayinsu yake da bambancin rayuwarsu. Karka ci komai. Ni a matsayina na mahaifin Hannatu, idan har iyayenka sun amince maka ka auri Hannatu, karka ci komai, ka turo su su zo mai magana, ni zan baka auren Hannatu.
Na gode baba. Sannan ina so ku nema min yardarta, domin har yanzu ban san matsayina a gurinta ba.
Ban ɗauki wannan abun a matsayin komai ba. Illa a tunanina wani alkhairi ne Allah ya kawo mana. Domin mafarkina bai taɓa nuna min cewa Hannatu za ta samu miji kaman kai a matsayin mijinta ba.
Kuma maganan mahaifina, duk abin da nake so idan har bai saɓa wa shari'a ba, mahaifina yakan yarda. Mahaifiyata ita kuwa dama Allah ya yi mata rasuwa. Ban san me yasa har yanzu kin kasa sakin jiki da ni ba.
Saboda na san babu inda wannan abun zai kai. Ba zan ɓoye maka ba, har yanzu ban yarda da kai ba. Na san ƙila akwai wani dalilin da yasa kake sake kusanto kanka zuwa gare ni.
Na yi miki rantsuwa. Na yi nuna miki duk wasu alamu da ya kamata a ce kin amince da ni. Amma har yanzu kin kasa. Ban san ya kike so in miki ba.
Haba malam. Ya za a yi na yarda?
Ka duba irin tsarinka, ka duba irin tsarina, ka kuma duba irin ƙasaitarka, ka duba ƙasƙancina, ka duba irin dajin da muke zaune a ciki. Ka yi tunanin irin kyawawan gidajen da kuke rayuwa a cikinsu. Ka duba fatarka, ka duba fatata.
Abubuwa biyu ne kawai ba za mu iya gani ba, ke ma kuma ba za ki iya misali da su ba. Shi ne abin da ke cikin zukatanmu da kuma cikin jininmu. Ni da na ɗauka za ki yi la'akari da abin da mahaifinki ya faɗa. Allah yakan haɗa soyayyar mutane ba tare da ya duba matsayinsu ba. Yadda nake ji a cikin zuciyata, ba zan taɓa iya rayuwa da wata mace ba idan ba ke ba. Amma abin takaicin shi ne, ke ban san yaya kika ɗauke ni a zuciyarki ba. Ban san ya rayuwata za ta kasance ba idan har akasin abin da nake ji kike ji a cikin zuciyarki. Allah ya sa kina so na, Hannatu. Idan har kina so na, komai mai sauƙi ne. Zan fi samun daman tabbatar miki asalin abin da nake nufi.
In har da gaske kake, za ka iya son mace irina. Duk da arziki da wadatar da Allah ya maka. Ba ni da hujjar ƙinka, Kabir. Ni ma ina son ka.
In dai kin amince, to ina son ga dariya a fuskarki.
Za mu kai ta asibiti saboda na ji buga da zuciyar take yi ya yi yawa. Idan har ba ta yi hankali ba, zuciyar da za ta yi mummunar bugawa kuma za ta iya rasa ranta. A fito da ita yanzu mu kai ta asibiti, Alhaji.
To shikenan. Hajiya, a ɗauke ta a kai ta asibiti. Allah ya sauke. Allah ya baki lafiya, kin ji? Ni ban taɓa tsammanin so na da irin wannan illar ba.
Maganin rashin lafiyarta ba a asibiti yake ba, Alhaji.
Menene wannan, Hajiya?
Kai ne sanadin ciwon ta, Alhaji. Saboda ƙaunar da kake yi mata, ka ɗora ta akan rayuwa ta ƙarya. Ka nuna mata cewa za ta iya samun duk abin da take nema a duniya tunda kana da kuɗi. Ka manta cewa ba komai kuɗi yake iya saye ba. Kuɗi bai isa ya siyi soyayya ba, bare ya sayi lafiya. Haka kuma duk kuɗin mutum bai isa ya sayi rayuwa ba. Mutum bai isa ya ƙara wa kanshi ko da kwana ɗaya ba, face abin da Allah ya tanadar masa. Ga Zaliha nan a yanzu ta kamu da ciwon son wani, babu yadda kuka iya, saboda wanda take so baya ƙaunar ta ko kaɗan.
Hajiya, ki daina faɗan maganganun da za su tunzura min ya. Ba na so.
Ka bar ta ta ji gaskiya, ko zuciyarta za ta ɗauka. Idan har zuciyarta ta yadda da gaskiya, to za ta samu lafiya. Idan kuma har ta ci gaba da tafiya akan ƙarya, to har abada za ta dawwama a cikin ciwo. Mutumin da kike ƙauna, shi kuma kwata-kwata hankalinsa baya tare da ke. Wacce kike kira jaka, wawuya, ƙazama kuma mai wari. A yau Allah ya nuna miki cewa duka bayinsa ɗaya ne. Wadda Allah ya fi so shi ne wanda ya fi jin tsoronsa. Ina so ki tuna cewa lokaci guda Ubangiji zai iya mai da mai akwai ya koma babu, ya kuma mai da wanda baya da shi mai akwai.
Na gode, Umma. Duk abin da Umma ta faɗa gaskiya ne, Abba. Na koyi darasi. Kuma na yarda da duk maganar da ta yi. Abin da nake so da ku shine ku taya ni addu'a Allah ya cire min son Kabir a raina kafin ya zama ajalina. A duk matan da ka aura, Abba, babu mai ƙaunata tsakaninta da Allah kamar Umma. A kullum tana faɗa min gaskiya kuma takan yi haƙuri fiye da duk sauran matan, kuma babu mugunta ko kaɗan a zuciyarta.
Insha Allah daga yau zan canza. Umma, ki ci gaba da faɗa min gaskiya yadda kike yi. Insha Allah zan bi. Kuma duk hanyar ki da kika ɗora ni zan bi. Saboda baki da bambanci da mahaifiyata da ta haife ni.
Ban taɓa ƙin ki ba, Zaliha. Ina ƙaunar ki tsakanina da Allah. Ina so rayuwarki ta kyau. Ki samu duniya da lahira. Don haka ki cire girman kai. Ki daina wulaƙanta mutane 'yan uwanki.
Daga yau na daina. Na miki alkawari.
Hajiya, da ni kike? Kike nake Hajiya, ba ki gane ni ba? Ina wuni? Hannatu?
Ki amsa gaisuwar matata ba. Kusan haka take yanayinta, tana da yawan gaisuwa, ladabi da biyayya, ba ta kuma da girman kai ko kaɗan.
Ni ya kamata in gaishe ki, ba ki ya kamata ki gaishe ni ba, saboda na koyi hali irin naki. Dama ina neman ki don ki yafe min abubuwan da na yi miki a baya.
Ba ki yi min komai ba, ni ma na daɗe ina neman ki saboda in yi miki godiya akan abin da kika yi min. Ba ki yi min komai ba sai alkhairi, saboda kin zama sanadiyar haɗuwata da mutumin da babu irin shi a duniya, mai tsananin sona, wanda ya ɗauki mutane duk ɗaya. Na gode, Hajiya.
Yau zan kashe mahaifiyarku.
Da za ki taimaki kanki, ki haƙura da ni, ki fidda ni daga ranki. Ni kuma na miki alƙawari zan baki tarin dukiya sannan zan yanta ki.
Duka 'ya'yanku da kuke magana suna nan a kogo, yana biyan bukatun kansa ne kurum.
Ki sa wuƙa ki farɗe shi, na yarje miki.
Idan kika kuskura sai na kashe ki.
Dama a ce ni zan kashe ka da hannuna da kayi mutuwar wulaƙanci.
Masoya. Living in a kingdom as a princess and in another as a slave. A lady faces the troubles of life. Birnin Masoya. Loved by one of her slaves, she becomes violent. In another angle, she loves and is hated by the one she loves.
Ki jure, ki daure, ki zama jaruma.
Birnin Masoya. Rahama Production presents a grand epic. Birnin Masoya. Birnin Masoya.
Birnin masoya, birnin zama na lafiya. Birnin masoya, birnin zato da tambaya. Birnin masoya, hadari ciki da walƙiya. Tafi ka gani abin haushi da na dariya.
Da fara ni baiwa ce ba komai ba, ga mai gani kuwa ni ba ni da kyan duba. Balle in ce wanda nake so zan zaba, ya zan daga kai a cikin birni na
La la la, zancen ki haka ne
ko da bai ki faɗa ba. Zauna ki jira umarni na sarauniya.
Ke nake gani kamannin ki suna sauyawa, komai na gani kamannin ki yake zamtowa. Na yi tambaya in wuce ko kuma in tsaya, birni na masoya in za ka sai da tambaya.
Birnin Masoya. Rahama Hassan movie starring Ali Nuhu, Sani Danja, Adam A. Zango, Tahir M. Fagi, Al'amin Buhari, Hajara Usman, Hadiza Ahmad, Maryam Baba, Tijjani Asase, Adam M. Adam, and above all, Rahama Hassan.
Wannan jaririya ya zama dole a sadaukar da ita.
Dan me yasa za a yanke mata hukunci mafi tsauri irin wannan?
Ba zai yiwu ba, dole ne mu yanka ta.
Ki
Gaggauta nuna mana fuskarki domin mu san da wa muke magana.
Birnin Masoya. Birnin Masoya. This causes a clash between two men who fall victims to her plights. How is the riddle resolved? Find out in Birnin Masoya. Birnin Masoya.
Ban taɓa nadama akan san da nake miki ba, kuma ba zan taɓa daina san ki.
Banza ka zo a wahala, za ka ƙare a wahale.
Daga yau kwananka ya ƙare. Za ka mutu yadda na baya masu kan mutu. Ka canka marasa tunani.
Birnin Masoya. Produced by Nazir Dan Hajiya and directed by the eloquent director Malam Aminu Saira.
Ku zo da shi nace. Ku yi maza ku aiwatar da dukkanin abin da aka umarce ku da shi.
Kai, kula shi!
Birnin Masoya. Birnin Masoya. Coming soon.